Duniyar Nishaɗi. Alhaji
Sharif Zaharadin Usman Ƙofar Nasarawa nake cewa masu sauraro, assalamu alaikum a wannan sabon shiri na Duniyar Nishaɗi.
Kuma bisa al'ada yake ƙoƙarin ya shigo cikin rayuwar al'umma.
Haka Wannan gaskiya ne.
Domin ganin cewar rayuwar ta inganta.
Gaskiya ne.
An samu walwala.
Haka yake wannan.
Saboda rahotanni sun tabbatar da mafi yawancin cututtuka da suke damun al'umma.
Haka. Gaskiya ne.
To akwai rashin nishaɗi.
Eh, sai ga Haka yake, Kabiru.
Akwai sa damuwa. Ko ba haka ba?
Kaga mutum shi kaɗai na vibration kamar waya.
To akwai matsala.
Ko yana haɗare kamar hadiri.
To akwai matsala ba.
Yau yana za a zauna lafiya?
In yayi ruwa akwai
Ni dai ai akwai matsala kenan ai. Wani mutane su ringa sassauta zuciyarsu.
To kamar kullum ga abokin shargalewar.
Sharif Zaharadin Usman Ƙofar Nasarawa.
Kuma dai na san za ku ce daɗin duniya fa yayi dogon kiwo.
Daɗin duniyan yau ma ya nusa.
Wato ai ɗazu mun ɗan samu tattaunawa da shi.
Na'am.
Ya zo daidai kan boda.
Haka yake.
Sai ga rana ta yi wani haske.
To.
To ya ɗau alƙalima da biro da takarda yana lissafi.
To.
Shin ina taurarin za su zuba?
Ina suka kaɗa? Nan suka yi ko can suka yi? Eh, suka kaɗa gun daɗin duniyar.
Gun daɗin duniyar.
To Allah ya kyauta.
To muna jin ka, dan haka bashin sati 2 kenan.
Haka yake, Kabiru.
Ko ba haka ba?
Kware kuwa, muna nan muna sauraron sa.
Sharu, wannan satin da kai.
Na'am, Kabirin Getso. Da ni za a fara?
A ƙwarai kuwa.
To ala ayi halin.
Na'am.
Ka san wancan ranan kayi kiɗan ka kayi roka.
Eh.
Iyo, ani da na ji kai za ka yi walan keluwa a gidana sai na dada abin gidanka.
A'a, Har yanzu fa yana gidanka.
ai to ai. To ka je ka haɗa ni rigima. Waɗannan mutanen.
Eh.
Ina jin Shek Malam Umar Sani Fage ma ya karance da daddare na wa'azi.
Na'am.
Ice mutanen nan yawanci kusan lallaba su ake yi.
Gaskiya ne.
Da mu da su duk ya zama dole rayuwar, in ba mu ba za a yi ba. Su ma tasan in ba su ba za mu yi ba.
A ƙwarai kuwa.
Wannan gaya maka wani alhajin binni ne yana jin daɗin rayuwarsa, ana warwasa yadda ya kamata. Ala ayi halin kusan ba a nemi komai a rasa a gida ba. To gida in aka ce duk abin da matar gida take so za ta girka ta ci da ita da 'ya'yanta, ai kaga alhamdulillah.
Asiri ya rufu.
Asiri ya rufu.
Eh.
To yin gaya maka bawan Allah nan shi komai ba a nemi an rasa a gidansa ba. To amma mutanen nan ne irin masu sha'awar kunu. Shi ba azumi ba amma kullun da magariba ya ce a mai kunu.
Aka san Eh, zaka ga wani fura.
Me ɗumi? Haka.
Wani kunu.
To wannan gaya maka yi bawan Allah nan kullun kunu zai ke cewa ai masa da magariba. Wai tun ana kunun nan ana kunun nan ba ya aka fara gatsina ba, ita kullun kunu.
Kullun
Ita ya za a yi ta kunu kullun? To kunun nan tunda ba ke kike ba ki yi mana.
Eh.
Ni me laifin a ce in yi abin da ba ni zan ya ba?
Wato Dan kofi ɗaya biyu dai haka ake.
Sai in ta kunu. Kofi ɗaya biyu ya ɗan sha ɗaya da sauransu da waye.
Kullun kunu.
An ga maka kawai ta da mai kullun kunu.
Eh.
Kawai fa da aka ƙi na kunun nan ma ita yaji ta tafi gida.
Akan kunu.
Akan kunu. Ita ana sa ta kunu kullun.
Ta yi yaji.
Eh, in gaya ma da ta tafi gida shi kuma in gaya maka shi ma tunda ya san kan tsiya. Eh, fuska ko buga waya bai ba gidan.
Ya yi shiru.
Ya shiru. Yadda aka yi kwana 2 zuwa 3 uban nata ya ji shiru ba biyo baya ba. To Allah ya sa uban dattijo da hima. Ka san mutanen da da hikima.
Haka.
Ya buga wa mijin waya. Yace me ya faru, wancan ta zo ne wai ziyara ta zo ne ko ya ce a ai Alhaji kaji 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 ga abin da yake faruwa.
Eh.
Kunu ne kuma su ba su suke haya ba, ni ake wa.
Haka.
Amma dai an ce wai akan kunun nan aka yi aka tafi.
Eh.
Yace akan kunu, tace akan, ya ce akan kunu. Yace to rabu da ita. Kyale ta. An gaya ma Alhaji washe gari. Washe gari ran kwana na hudun nan da Alhaji ya tayi. Yana falo aka zo aka gaggaisa da waye, ina gajiya, suka gaisa da babata. A gaisa, ita ma ta zo ta gaisuwa, duk kanansa suka gaisuwa.
Eh.
Babata.
Na'am.
Aka tambayi Alhaji babanta kenan. Alhaji to za ka fita kuma baka gaya mana me za a yi waye. Eh to oke na manta ya babba. Yace eh kunu zaki mana. Yace Alhaji yi kunu da rana, ya ce kunu za a yi mana.
To da rana. Eh.
A yi kunu.
Yau da shi za a yi.
Eh, yau shi za a abin kunu za a sha.
Karin rana. Eh.
Eh.
Allah.
Kware kuwa an gama a rana da ake kunu aka sha.
Eh.
Washe gari a sha kunu an koya gida. Ya ga abincin rana da yi.
Eh.
Da daddare aka samu aka tuwo.
Eh.
Da yawa washe garin ma an gaya ma da Alhaji ya hirya nan ma suka ga zai tafi hajiya ta ce Alhaji ya kome ya ce yau ma kunun za a yi.
Yau ma dai kunun ne.
Eh, ai kunu. Hajiya ta ce kunun ba yau za a kuma ya ce Eh, aka kuma yin kunu.
A sha kunu. Eh.
Kuma hajiya ba za ta ki magana.
Ba za ta ki ba, a to ai ka san da. Ai da ai so.
Ba a musu.
Eh, ba a musu.
Eh, ai kunu.
Ba a musu. Eh.
Aka kuma yin kunu ta jiga rana ta biyu a gidansa ana kunu.
Rana ta biyu, Eh.
An gaya ma a rana ta uku ma.
Eh.
Idan mijin can da ba Alhaji ya ce kar ma ya zo.
Da rana fa.
Eh, zai kuma fita ya kuma ce a yau ma kunu za a yi hajiya.
Yau ma kunu ne.
Ta ce yau kwana na uku yau ma kunu zai ce yi za a yi.
Na uku, Eh.
Ya ce a na yi wa mai wankin nan ma waya, mai wanda yake mana wanki, mai wankin nan ba za a samu ba. Ya ce wallahi ayyuka sun masa waya ko ya yi tafiya ma. Saboda haka abin da nake so wankin nan a tattare a ba Habiba ta yi.
Ita dai wancan mai yajin kunun.
Ita mai yajin kunu.
Bayan ta ya kunu kuma ta wanke kayan gidan duka.
Eh, duka.
Tunda mai wanki ba zai samu ya ba.
Ga kunu an girka.
Ai ga ba ita baiwa Allah da ta ga gayan kunu kullum kuma ga wanki. Ai ta ga gaskiya da kanta ta fara kunkunin. Wai ai wai mijin nan nata wai a nemo shi mana ya yi zuwa ne. A nemo shi ya zo.
Eh, a nemo shi.
Ai ga ba a ranar ta ukun nan ne da alhajin ya ce a yi kunu. Har Alhaji yana neman tayi zai tafi ta gungun ya kusa da uwar ta ce wai ba za a nemo shi ba ne ba.
Ai shine ya kamata fa ya zo.
A nemo shi. Ya ce wai me yake faruwa da ke da mai gidan naki ne? Ta ce ai dan saɓani suka samu. Ya ce saɓani a ni na ta turo ki gida ma ki dan huta ki ba ko tafiya yi.
Saɓani Zo ki huta. Yawwa.
Ko yayi tafiya ne.
Eh, ai ni da
Ita ce ai saɓani suka samu, ya ce to bari mu kira ki.
Kuma ka san inda Allah ya taimaka, da ta bari an koma kunu da rana da daddare.
Da ka ga alhajin ya ga abin yaki zai iya sabi ya ce har
Zai iya sabewa har dare. To kaga matsalar fitsarin dare. Na rantse da Allah ka sha kunu dai da rana da daddare. To sai dai ka kai fo Sai dai ka kai fo ɗaki.
Sai abin da hali. Komai zai iya faruwa Alhaji.
Allah wallahi.
Ai ga ba ta tana ta ce ai masa magana.
Eh mana.
Alhaji ya ce wai da ba tafiya yayi ba ne turo ki ki dan huta.
Da ma ana dan canjawa ne a ce yau na kanwa gobe na tsamiya.
Tsamiya ko kunun ganye da ka so ta yin ma ana kunun ganye.
Ko kunun ganye. Ko kunun gyaɗa.
A zuzzuba har dankali a ciki a da ko na gyaɗa.
Eh mana.
An tuni ta ce a nemo yi.
A wannan gaba ya kamata akwai darasi guda biyu.
Akwai darasi mai wa Kabiru.
Biyu fa. Mai kyau.
Mai kyau.
Kaga dai na farko yana maganar darasi akan biyayya.
Haka yake, a yi biyayya.
A yi biyayya. Saboda kaga wannan ya nuna ke ta zamani.
To.
Kin guji kunun kofi biyu.
To.
Kin je kin tadda baba tana kunun tukunya biyu.
Ga kunun dangi. Ka gani?
Ah, to gida guda ai sai tukunya biyu.
Kuma an tambaye ma me za a yi, ce ai kunun.
Ka gani?
Eh.
Eh, a sha kunu.
Da can ita ba ita take ba, yanzu ko ita hihi ne abincin ta.
To, sannan darasi na biyu, ya kamata fa iyaye su gane cewar suna da rawar takawa wajen zaman lafiyar yara a gidaje.
Haka. Suna da rawar takawa wajen Haka yake Kabiru.
To, yarinya ta yaji kuma a ce an zo me miki?
Sosai kuwa. An zo an daure mata.
Ai da ganin idan sa dama zai aikata.
Eh, an biya mata baya.
To, shikenan fa.
Kaga komai zai iya faruwa.
Sai a ci cuɗa kai ka je kana ganin ka kai ƙara.
To.
Sai a dinga tu'a.
Ya kuma lalata abin. To an ga maka Kabirin ya zaka san me bara ƙarshe wancan mai kunun. Da aka kira mijin ya zo. Kafin ya higo cikin gida ita sauri ta tare a soro ta ce dan Allah kar kai magana kunun nan.
Eh, kake magana.
Kar kai magana kunun nan.
Ka ban magana da haka.
Ya bata haka.
Dan Allah ka bar ta haka.
Kawai ya nuna Kaduna saɓani ne muka samu amma dan Allah kar kai magana kunun nan.
Karke magana kuɗin nan.
Da ya higo gida ya ce ai matsala dai aka samu.
Eh, matsala ta wuce.
Tunda dai aka yi yanzu ya ma haƙura a koma.
Haka.
Ta ana iya magana kunu.
To, ka san na gaya maka Baba Sa'idu ya yi takakka.
Saboda zan yi ciki. Haka yake.
Amma ya yi magana ya ce bai zunguran ba.
Bai zungure ka ba ko da
Ai ka san yana ji da ni.
Yana ji da kai.
Ya ce amma abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka rama mana wannan satin.
Na'am. To.
Na ce to baba da yadda Allah.
A taɓo abokanan yinsa bare bare.
Eh, za a taɓa bare bare.
To fa.
Saboda ka san ita yanayi in an ɗan taɓa hagu a taɓa dama.
Haka yake. A taɓa dama.
Eh.
To.
Wannan ai tafiya ce ta haɗa wani bafulatani da wani babarbare a mota haya.
To. Ina jin ka Kabiru.
Kai.
Kitso.
Wato ka san bafulatani akwai kunya.
Haka yake.
Akwai kara.
Akwai kara, akwai kunya.
Eh, ya aka yi babarbare da ya waiga ya kyalle ido.
Haka.
Ya ga bafulatanin nan a mota.
Ta.
Kawai sai ya fara surfarsa.
To.
Ya taɓa shi, ya taɓa tun yana iya karewa.
Ya kasa karewa.
Har karewar ta gagara. Jama'a dai ma dai a cikin motar na aka riƙa ka bar shi haka mana ba ai Ba ai wasan yayi haka.
Ƙyale, daga mai kafa.
Ya rab kai, ya da kai, yayi ta nan, yayi ta nan.
Ya kure shi.
Tun yana yaƙe har bakinsa ya bushe.
Subhanallah.
Kai har ya dukar da kai jama'a ma dai aka tabbatar dan fulanin nan hawa yake.
Ba a san kure mutum da yawa.
Ka san akwai abu in yi maka ciwo da yawa.
Haka yake.
Ana cikin wannan tafiya na gaya ma mota ta yi shiru. An gama yi wa ɗan fulani dariya, an gama.
Allafa.
Ɗan fulani ya yi shiru ya ina irin na saki na ba da gari an ci ni da yaƙi.
An ci da yaƙi. Kamar ruwa ya nutse.
Ai kawai sai suka ji ana wait wait wait.
To.
Jami'an tsaro ne suke cikin.
To. A'a.
Wato wani fashi akai na rashin imani.
Haka yake.
Don haka ana cikin ana duddubawa saboda an ba da bayani. Ana neman a samu waɗanda za a ɗan samu leakage.
Haka yake.
A samu waɗanda suka yi aikin nan. Ku fito daga mota, suka fito.
Ta.
Ana bi ana bincike. Ana bi ana bincike. Sai shi wancan ɗaya daga cikin jami'in tsaron nan ya koma yake gaya wa ɗayan.
Na'am.
Ai mutanenmu ma sun yi waya Na can wayanda suke checking a wancan ɓangaren.
Babban depot, eh.
An samu mutum ɗaya cikin 'yan fashin nan.
To.
Don haka dole a ƙara tsananta bincike a nan.
Za a samu sauran.
Kai ɗan Fulani sai ka gane ma dalilin da yasa ake wannan bincike.
To, ya gano 'yan fahi ake nema.
'Yan fashi ake nema.
To.
Sai ya ɗaga hannu. Sa.
A aji ake?
A to ai shi dai yana so dai a bashi dama ya magana.
Zai yi magana?
Ah, wannan jami'in tsaro ya juya ya ce, kai ya kai? Ya ce, amo muka yi.
Yanzu suka yi me?
Ko kuka me? Ya ce, wala mu muka yi wannan aiki.
To.
Duk wannan ta'addanci mu muka yi shi.
Na bayin.
Kai da wa? Ya ce, ni da wannan. Sai nuna.
Shi da ɗan Borno.
Dan Borno.
Mutuwa kasko za a yi kenan.
Dan Borno ya ce, yalla bai. Billahi la zai ce, shut up.
Shut up.
Shut up. Eh, na gaya ba. Ai dan Borno sai fara makirkita.
Kai kai.
Ya ce, wala mu muka yi labai.
Bayan ya gama taɓa ɗan Fulani.
Wasu mutum uku ne na riƙa da ne su, wannan ne yanka.
Kai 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 kai.
Ai kan ka ce me, an za irin gefen kulkin nan an make dan Borno.
To ba.
Saboda ai shi dan Fulani yana ba da haɗin kai.
Eh eh.
Shi kuma wannan yana gaddama.
Shi kuma yana nema ya tattaba kuma shi ya kama da aka danne.
Suka jiga tashi tukuna aka yi gefe da su.
To ba.
Aka yi ta waya division division, ai an samu suspect.
Kai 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 kai.
Aka juya ya ce da ɗan Fulani, za ka ba mu report? Ya ce, zan ba ku komai. Ta abin da kuke so na bayanin wannan abu zan ba ku.
Kai kai.
Ya ce, amma wannan dai, wannan na gefe na.
An zo gurin.
Ya ce shi an ogana wannan ai da abin da ne shi ya sa ni.
Kai kai.
Da an juya na gaya maka saboda jin ciwon yadda abin da ya faru.
Eh.
Sai ka ji kwaf an buge mutumin.
Dan Borno ake buge kuma.
Yadda ku ato ai shine baya ba da haɗin kai.
Shi ne baya ba da.
Ko ba
Kai kaga dan Fulani da rabuwa cikin sauƙin rai. Kai.
Ya ce wannan case naku serious ne.
To. To.
Don haka dole ne daga nan Abuja za a tura ku.
Kai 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 kai.
Ya ce, dan Allah ya labai, me yana ɓata lokacin tafiya Abuja, ka harbe mu kawai.
Kai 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 kai. Kai. Dan Fulani aka yake tsarinsa.
Ya ce labai, karka kuskure labai, wallahi.
Ka harbe mu kawai.
Wallahi ya ce harbe mu kawai labai.
Rannan nan.
Ai ƙarshe dai na gaya sai wani ne ya yi shahada a ciki.
A gujin taɓa Fulani. To.
Yaga in aka ba wannan wasa akwai matsala.
Da Tunda da yawa mutane a mota.
Zai ce yalla bai, wallahi wallahi dan Fulani nan ramuwar gayya yake da wasa yake.
Kai kai.
Ya ce kai kakare na mana mutanen mota gaba ɗaya suka zo suka ce wallahi wallahi yalla bai da gaske yake wannan dan Fulani wasa kure shi aka yi a wasa ne. Shi ne rama.
Ramuwar gayya yake yi. Kai
Ya ce kai dan Fulani haka, ya ce wallahi ranka ya daɗe yanda ya zo min nan na so ka ɗana kuna ban.
Kai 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 kai. A harbe su mutu.
Ya harbe su.
Yi gware mutu.
Eh, wato shi kansa sojan nan ya dariya.
Subhanallah.
Ya ce to shi ke nan wasan ya isa haka, ya isa haka.
Ya isa haka.
Eh, a shiga mota to ka ga wani abu.
Ba son so ba ne.
Ai da dan Borno kusa da dan Fulani yake.
Eh.
Amma da aka je koma mota.
Eh, ko ba gebe.
A gare kowa ya shiga wajen sai ya zauna. Aka ce da dan Borno shigo mai ce alkur'an inda ya kusa da wannan zan zauna.
Ba zai zauna ba.
Wallahi garin ta ba kasa.
Kabirin Getso. Ya yadda yi gware zauna ta.
Gare zauna kasa. Ka kiyaye taɓa yan Fulani wallahi.
Ya yi taɓa da Fulani.
Wallahi ka kiyaye taɓa ɗan Fulani.
A'a. To Kabirin Getso ya ce ni daga yau na daina labarin dan Fulani ko kuma na daina tsokanarsa. Saboda ba a san ina rana za ta faɗi ba ta bakin.
Yawwa.
To Kabirin Getso, ka kai aya ne?
Na kai aya.
To.
Eh.
Kabirin Getso.
Na'am.
Wato matasa 'yan ƙarya muke so mu yi wa nasiha.
Eh.
Saboda ka san yawan ƙarya nan ba ta da amfani, Kabirin Getso. Mutane in suka je suka yi 'yan rigar nan da ake cewa mai walƙiya.
Mai walƙiya.
Eh, gizina take ko tangaran.
Sai ka ga mutum ya
Sai mutum ya je ya aikata abin da ba shi ne ba.
Ya jawo rigima da tafi ƙarfinsa.
Ya janyo rigima da tafi ƙarfinsa.
Akwai matsala.
In gaya ma wani matashi ne, in gaya ma ya ɗau wanka.
Na'am.
Ya gan shi ya sha shaddan nan tasa mai walwali.
Kyalkyal.
Da ɗan babur ɗinsa yana yawo shi da wani abokinsa.
Eh.
Ya rasa inda zai tunda rana ce ba gidan budurwa za a tawo ba bare a je a yi wata ƙarya.
Haka.
Kai sai ya ga manyan hotel ɗin nan na garin nan kawai ikitin ka ɗaya mana kawai ya ce ɗakuna zai kama.
To.
Ije hi ma ya ɗan yi burga iji kansa ya faye. Ana alaji alaji.
Wai kawai dan danna hotel.
Kawai in gaya maka ya ji abokin nan nasa a babur ɗin sari suka tafi suka danna hotel ɗin nan. Katon hotel in gaya ma irin manyan hotel ɗin nan a garin nan wanda ake cewa akwai ɗakin gwamna, sanata, waye.
Lalle ƙarya ta yi ƙarya.
Ka ji 250,000 kwana ɗaya.
Kwana ɗaya.
Eh, ko 240. Kawai gaya ma ya tunkara ya tafi. Yana yiwa daga reception ɗin nan masu gadi an ɗan mimmiƙe ya yalla alhaji baka zuwa.
Baka shigowa.
Eh, dan shiga reception ya je magana ai ɗakuna yake so a ce na guda biyar.
Biyar.
Eh, masu ciki da falo ɗin nan manya manya.
Irin na dubun nan nerori.
Lalle ciniki ya zo.
Eh, kuma sannan yana son hall na taro. Yo, su 'yan reception bayan suka ji magana ta fi ƙarfin su ba. Wani ai da MD.
Sai mai gida.
Ya yi gaban gidan. Aka ce aka yi wajen darakta. Aka yi wajen manaja.
A kai shi gun manaja.
Aka tafi gurin manaja, ɗakuna guda biyar muke so a saita na masu dubbin ne kaza. Lissafo, aka ce akwai su.
Akwai su.
Aka je aka bubbuɗa mai ɗakuna ya gani.
Aka yi cike cike.
Ana wata gatsina, wannan kai, wannan zai yi kai wa.
Za a canja wannan bedsheet ɗin ko.
Manyan baki zami daga Abuja, wannan zanin ganin za a canza yi kamar kana gurin. Eh, za a canza wannan kai, wancan gurin kamar kettle ce can, kai ku nemo sabuwa da Allah ya sa mana. Da aka sa suka yi wani gyare-gyare.
Socket, socket. Duk ba matsala.
Aka yi abubuwa, ya je hall a nuna masa. Ai wannan adon hall ɗin ma gaskiya inda yadda za a yi da yadda da wasu a ƙasa a canza decoration ɗin.
A canja mun
Eh, komai aka canza masa.
Haka.
Yawan gama Kabirin Getsa suka taho suna rakoyi. Aka taho bakin kafan bene, an taho za a sauka.
Haka.
Ka san irin kafan benen nan ce ta zamani mai adon gilas har ƙasa. Ta ɗan gilahin nan ya ka hango waje.
Haka.
Yo, ana zuwa da ɗan gilahin nan na hango waje a kafan bene, ba ya hango kamar inda ya ajiye babur ɗinsa ba ya hango ba. Ai ya canza tafiya. Kamar bene ana step na biyar ya duro, ce ake me ya faru, ce babur ɗina nake ganowa kamar an ɗauke. Aka ce subhanallah, me yake faruwa?
Me ya haɗa Ai, shi ne.
Alhaji, me ya haɗa ka da babur kuma? Ita a babur ɗina nake ga Eh, waje a guje.
Ba za ku gane ba.
To security babur ɗin sai ya zo da babur an ɗauke, aka ce a. Yo, duk da su manaja su waye bai suka koma gefe ba wannan kuma Alhaji kuma me ya haɗa da babur?
Alhaji mai haɗa shi da babur kuma, eh.
Yi malam sun rasa kansa da hi da abokin. Aka kintata, aka kintato, wani security ya je irin kama ruwan nan ya dawo. Ice me yake faruwa ne? Aka ce wani da yake faman ihu nan an ɗauke masa babur. Ya ce ai parking ne bai daidai ba, muka canza masa gurin parking. Yo, duk ya bai rikice ba, ga yana an gunguro babur din an dada yi.
Eh, gashi Ga kuma manaja.
Aga babur ɗin ma ya hauya.
Ga manaja.
Ga manaja tsaye. Ce kai da ma dan rena hankali a babur ma ka zo za ka rena mana hankali. Ce kai ba za ku gane ba ne ba. Daloli ne a cikin babur ɗin. Kuɗin da suke babur ɗin nake ji ba babur ɗin ba. Ai waske. To kaga alhaji kai ƙarya aka yawanci da wuri ake gane mutane. Saboda haka gwara ake yi ƙarya ka birin.
Magana ta Allah wannan.
Haka.
Ya kamata su mika shi hannun jami'an tsaro.
Shine ayi.
Ai ya bata musu lokaci.
Ya bata musu lokaci.
To yanzu dan Allah dan Annabi ya za a ce wannan manaja guda ya fito.
Ka gani? To. Ai na hangen ciniki ya zo. Ciniki.
Shadda fa yake kallo.
Ɗaki ɗaya sai babur ɗin nasa da ciko. Ka je ka tattara guda biyar har da hall.
Shargalle.
Eh.
Mai sauraro.
Oyala.
Shirin Shargalle kake saurara daga nan gidan rediyon jihar Kano, Bello Dandago. Kuma dai za ku iya turo da saƙon labaranku akan 08034581455.
Haka yake.
Ƙarya ba ta da daɗi.
Ƙarya ba ta da daɗi.
A kiyayi ƙarya.
Eh, in aka kura mutum baya ji da daɗi.
Eh, a faɗi kuma gaskiya duk inda aka je.
Haka yake.
Eh, Komai ta ka ja maka.
A kwatanta. Komai ta gaja maka ka biya.
Ka biya.
Eh.
Ko ba haka ba?
Wannan haka yake.
To bari mu kalli wata wato kafsawa da aka yi tsakanin makaho da kurma.
Ina jin ka, Kabiru. Na'am.
Eh, wato shi wannan kasan ana yawan danganta kurame da rigima.
Haka yake.
Eh, rikici.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Eh, an ce faɗansu baya mutuwa da Haka yake.
Baya mutuwa. Shi kuma makaho kasan ba gani yake ba.
Haka. Haka yake.
Ya aka ya to yana ɗan sauri da sandarsa.
Na'am. Haka.
Kai kurma sai ka kawo kai.
Ta.
Ah, kai kurma sai ka ki kaucewa makaho.
Ta.
Wataƙila an tunzuro ka a can wani wajen.
An tun zo a wani gurin.
Eh.
Eh, shi ko bai san wannan ba gani yake Ka yi faɗa da wanda
Ba gani yake ba. Ya san ba gani yake ba tunda shi yana da ido.
To.
Da haka da suka haɗu suka buga kawai sai ya kwaɗa wa makahon nan mari.
Ta. To fa.
Makaho ya ce subhanallah, wannan daga ina?
Ta.
Ce mai ruwa na a gani. Ya ce to wannan yanzu ni za ka yi wannan rashin mutuncin dan kaga ba na gani.
Haka yake.
Sai ya ja. A kurma ya ɗan zagayo ya ƙara taskan makaho.
To.
Tunda ai ya san baya gani.
Ya san baya gani.
Eh.
Saboda haka bari ya taimasa abin nan.
Bari ya tayi masa abin nan. Ha, makaho ba aka yi takatantanwa da shi.
Haka yake.
Da ya juya ya yi magana ya ce an kiɗin kaɗin me, sai ya ƙara ɗan komawa can gefe.
He kuma taske hi.
Sai ya ƙara taskan makaho.
Kai.
A makaho fa ya ga yau da gara na ido.
To.
Ya za a yi bawan Allah nan ya dinga juya yana ta maula da shi?
Saboda baya gani ana ta Eh.
Saboda baya gani. To can a can gefe akwai wani bawan Allah a zaune.
Ta.
Kurma ba ji yake ba.
Ehe.
Makaho yana ji raɗau.
Yawa.
Sai ya ce malam makaho, bari riƙa baka Idea daga nan.
Idea. Ta.
Sai ce ɗan yi baya kai balance.
Sai za ka yi makaho ya sami ido a gefe.
Sai mana makaho ya samu ido a gefe. Ya ce yi baya kai balance, yawwa.
Ta.
Tunda dai ga sandan nan a hannunsa.
Eh.
Sai ya ce to yanzu yana hannunka na dama.
Ta.
Ya to kamar zai taɓa ka, lokaci guda juya ka kai duka.
Ta.
A kawo makaho zai juya zai kaji rau.
Ta.
Ya ɗora kurma duka.
Kenan.
Kurma fa ya koma gefe ya liliya kan nan, ya liliya kan nan.
An zo wajen.
Sai ya ɗan yi duƙaƙe sai ya dawo hagu.
Ta.
Ya ce to yanzu ya dawo hagu. Ya tsaya ya yi irin kwantan ɓaunan nan. Zai taso lokaci kai duka zai ka ji rau.
Kai, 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 kai.
Ka gane? Ka gane? Da ya mai wannan, da ya juya ya juya.
Eh.
Ta ratsa shi.
Haka
Sai ya ga to bari dai wani abu.
Eh.
Sai ya koma bayan makaho.
To ba.
Ya tafi can nesa kamar ya tafi.
Eh.
Sai ya kuma laɓaɓowa.
Ya da ta baya.
Ya ce wa yanzu yana bayan ka.
Kai, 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 kai.
Ya ce ka ɗauki ka shammace shi ka ɗau numfashi.
Eh.
Kai ta sojoji.
Haka.
About turn. Haba. Ai na gaya maka makahon ne yana juyawa.
Eh.
Ya ba shi rau.
Kai, kai,
Ya ce Alƙur'an yana gani.
Ai na san za a zo ga haka. Na san za a je ga haka dole na ce yana gani.
Yana gani. Ai daga ranar nan.
In ba da baya gani, Kabiru.
Yanzu yana gani.
Duka ya sa yana gani yanzu.
Wallahi tallahi yana gani. Ina gaya maka daga ranar nan.
Haka yake.
Idan kurma yana zaune a majalisa ya gama kawo ya to yana ci cokala zanna ya ce ƙarya fa yake.
Yana gani.
Wallahi yana gani.
Ai ya koma mai ido da ke gaba. Ba zai kuma tsokanarsa ba. Ya nemo wa makafi ba yanci.
Ai da ba zai ki gani ba.
Ba zai ki gani ba. Shi kuma kaga Da ya ji kaga sai Allah ya taimake ya samu ya bulle.
Da ya ji. Sai ya bulle.
Eh.
Wallahi tallahi.
Allah ya samu dace, Kabiru Gezo.
To sharu za ka kara mana ɗa.
Haka yake, Kabirin Gezo. Eh, Kabirin Gezo, ina jin kai wannan ai labarin wannan ai kusan a gaske ya faru.
To.
Eh, ina gaya maka irin yara ne 'yan mata na zamani da muke ta musu nasiha.
Na'am.
A rage ƙarya.
A rage ƙarya.
Kuma sannan iyaye suka ɗan kwatanta yadda za a yi to a yadda a hau.
A yi soyayya dan Allah. Haka.
Eh, duk da dai ba ma goyon auren bayan auren dole da ake faɗa.
Haka.
Eh, auren dole kusan ba shi da fa'ida mai yawa.
Gaskiya ne.
To amma dai iyaye in suka ɗan saita hanyar to a ringa ƙoƙarin abu za a zauna lafiya.
Abi. To ai an ce abin da na gaba ya hango.
Yaro ko ya hauri mi ba zai hango ba.
Ba zai hango ba.
To 'yan matan zamanin nan ka san matasa sun cika yaudararsu da wuri.
Gaskiya.
Sai a je ɗan kyalkyali wani wajen wanki da guga ma zai je aro riga.
Eh.
Ya zo ya taimaki kyalkyali sai ki ɗauka tasa ce.
Gaskiya ne.
Shi wannan yaron zuwa yana neman wata yarinya an gaya maka kuma irin masu da akwai ce.
Eh.
Ita kuma ban sani ba ko ta ƙagu ne ne? Yaro dai ya yaudare ta.
To ai ka san
Ai ta ɗauko wanka da gizinoni.
Ana zuwa.
A he haya yake ɗauko a gurin masu wanki.
Ai abin da yake tsoro.
Haka yake.
Wataƙil da ya je da kalan nasa kayan.
Ba za ta saurare ba.
Ƙarshe in ba sa'a ba ka ji ana ɓarawon fulawa.
Suna da wannan.
Ah!
Za su aikata.
Sai a sako ma kare.
Za su aikata.
Allah wallahi a ce janareto ka zo ɗauka.
Ko ya zo shan ruwan fulawa.
Ko ya zo shan ruwan fulawa.
A kore shi.
Eh.
Yaron gaya ma ba sai da ya ɗauko zance ya yi nisa ba. Har iyayen gaya ma ya yi hayarsa an je an tantambayo na wanda ba na gaske ba.
Eh.
An sai da magana aure ta zo ga gangagan.
Haka.
Ana ƙoƙarin aji iyaye aka je aka bincika. Malam sai aka ji yaro a hego ruba yake sayarwa a kasuwar. Ita ma kasa yake yi ba wani ginhiki ne da hinansa na kansa ba.
Ba buhu yake kwanciya ba. Kasa ta yake.
Ba buhu buhu ba ne ba. Kana ta waɗancan masu goruba ni da ka tuna mun ba.
Eh.
Wanda aka ce sun je kasuwar ƙauye.
Dan ma yanzu ta Dan ma yanzu ta ƙara daraja.
Dan ma ta ƙara daraja.
Ana shayin goruba.
Eh.
Ka gane?
Wanda aka ce yan fayi sun tare ɗin nan.
Haka.
Wata kanta ta rake wata ta goruba.
Oto.
Eh, wanda aka ce masu rake su hanye tasu.
Eh.
Tunda ba su da kuɗi.
Wanda ya ta dariya.
Aka gore na ta tsara dariya aka ce wai me yake faruwa da ya ce na bayan sai ke tana su goruba ce bubu.
Eh.
Ina gaya maka a yaro goruba yake sarwa a Rimi.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da aka bincika aka binciko aka ji yarinya hankalin ta ya tashi.
Eh.
To yaro ya iya ɗauka wanka ya sako kaya.
Wanka dai alaji.
Shi kuma alhaji uban yarinya ba ƙaramin mutum ba ne ba.
Ina ga yaro ya
Aka ce alhaji an binciko yaron nan ba goruba yake sayarwa a Rimi, ya ce ai ba goruba ba ko tsame biri yake sayarwa ya daura.
Sai an daura aure.
Eh, sai an bata yi.
Sai dai aka daura.
Ba ita ta nemo ba.
Gaskiya ne.
Ai sai da aka dora.
Eh.
Yana ta ƙarya ma gini ike waye dole dai alhaji ya nemi guri kama musa ya suka taba aka dora aure.
Lokaci yayi.
Yau yaro ana zuwa ka san dama yawanci shekara 1 ne an haihu. Yana haihuwa aka haifo namiji ya ce ya sa sunan alhaji. Alhaji ya ce kai yaro na baka gida ma.
To ba mu dole mu karkare a nan.
Haka yake.
A madadin wato shugaban gidan rediyon jihar Kano, Comrade Adamu Abubakar Rano, sai kuma daraktan sashen shirye-shirye Habibu Liman Kafamai.
MD.
Abokin shirin nawa
Sharif Zaharadun Usman Ƙofar Nasara na.
To Kabirin Getso da na ja ragama shirin nake cewa ku tara sati mai zuwa insha Allah. Muna dakon sakonninku, sai kuma mun sake haɗuwa a wani sabon shirin na Duniyar Nishaɗi.